Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'd. To kamar inda aka sani, wannan haske wanda yake ta tafiya tun daga Adam, tun kafin Adam, tun ba Adam, har yau gashi ya zo Maka, ya zo kan Abdulmutallib a cikin wannan salsala da ake ta tarihin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, awa ɗaiɗai, awa 500.
Sallallahu alaihi wasallam.
To alhamdulillah.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Alakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Allah ƙara lafiya.
Amin. Kamar inda aka sani, wannan haske yana kan Abdulmutallib. Abdulmutallib sai Allah ya yi zuhuri a hasken. Bayan zuhuri aka yi buruzi, shi ne hasken ya fito da shi dara-dara. Sannan bayan haka sai kuma ya zuhuri.
Allahu akbar.
An gane?
Eh.
Bayan zuhuri sai ya buruzi. Buruzi shine kamar in fito na fito da kai. Haka yi wa hasken. Haka hasken ya yi a jikin wa Abdulmutallib. Abdulmutallib kamar inda na faɗa, ta kai idan ya tawo bishiya, bishiya tana gunta a tsaye, in yi zo zai gilma ta sai ganyenta wargaje, ya buɗe baki ganyen, me yake cewa? Assalatu wassalamu alaika ya nabiyillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Assalatu wassalamu alaika ya safwatullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Assalatu wassalamu alaika ya kiratullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaika ya sayyidul kaunain.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaji Annabi Muhammad.
Manzon Allah.
Wannan hasken haka yake, haka in dutse zai gilma a Maka, habbinsa ake.
Allahu
A ce ku zo ku ji wani ikon Allah.
Allah ƙara lafiya.
In yi zo jikin Ka'aba, Ka'aba bakin ƙofarta sai ta rinka gaida manzan Allah.
Sallallahu alaihi
In yi je jikin dutse, dutsen ya gaida manzan Allah.
Manzon Allah.
Ya je kan wani buhumin. Buhumin su ne dabbobi, awakai.
Eh.
Su ne labuhumin. Ya je kusa da su ya tsaya, sai wata ƙatuwar akuya sai ta dako tsalle, sai ta sa bakinta, sai ta riƙe mayafin Abdulmutallib, sai ta ja shi, sai ya biyo ta, ta fito ta waro shi daga cikin dabbobin da ya leƙa, ta daka tsalle, mai ta ce? Assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah.
Sallallahu
Assalatu wassalamu alaika ya nabiyullah.
Sallallahu
Ba a taɓa jin dabba tana magana ba don mu'ujizar wani annabi sai a zamanin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tun kan annabin ya bayyana dabba take gaida shi.
Manzon Allah.
Alayhi salatu wassalam. Wannan ta sa Abdulmutallib igangaro kwari ya kwanta, sai mafarki na biyu, sai ya ga wani irin haske ya fita ɗau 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 ya sama.
Ha. Allah ƙara lafiya.
Eh, amin. Hasken nan ashe dunkulin hasken Annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salatu wassalam.
Manzon
Sai kuma rabuwa gida huɗu, tsaya ka ji.
To.
Ɗaya ya gabas.
Dan Allah.
Ɗaya ya yamma.
Sallallahu.
Ɗaya ya kudu. Ɗaya ya arewa. Hudu sun kare ko?
Gaske.
Abdulmutallab yana kwance sai ji an motsa shi ya miƙe zaune tsakiyar kansa, sai wani haske ɗau, sai kurnu, an gane, sai sama, sai ƙasa, sai ya ga wani dattijo ya toma kyakkyawa, sai ce man anta, kai waye? Sai ce ana Nuhu nabiyun rasulun rasulun rabbil alamina.
Allahu akbar.
Ice kai ne Nuhu? E, waye Nuhu? Ce annabin Allah ne. Ni ne annabin ubangijin halittu baki ɗaya. Ice to Nuhu, me ka zo yi gona? Sai ce ba gunka na zo ba. Sirrin da Allah ya ajiye a jikinka Allah bai ajiye a jikina Nuhu ba.
Gaske.
Ni annabi ne mursali. Kana ji na? Ce eh. Sai ce bai ajiye a jikin Annabi Ibrahim ba, bai ajiye a jikin Annabi Isa ba, bai ajiye a jikin Annabi Musa ba, kai Allah ya zaɓa.
Muna sha'awa ka, shi sa na zo in samu albarka da albarka hasken da yake jikinka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Nuhu ba algaba ta malam yana daga cikin ulul azami minar rusuli, amma ya zo shan madadi gun jagora.
Allahu akbar.
Ya ce to na gode. Sai annabi Nuhu ya tafi, sai ga wani akan doki, sarcecen doki, kyakkyawa, balarabe, dogo, mai gashin baki, mai saje, mai gemu, mai irin hana kare ko
Gaske Shehu.
ta cika fuskarsa. Yana zuwa sai sauko da kan doki, sai kama kafar Abdulmutallib, sai ce marhaba bi waladi, marhaba bi rasulillahi, marhaban bi nabi rahmati, marhaban bi nabi taubati.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu
Abdulmutallib sai ce ka dafa kafata kana gaisuwa, wa kake gaisawa? Ce wani sirri ne da Allah ya ajiye a jikinka, bai ajiye a jikina ba. Sai ce to kai waye? Sai ce ni ne annabi Ibrahimu Halilur Rahman.
Allahu akbar.
Allah bai ajiye hasken nan a jikina ba. Ka gane? Allah bai ajiye shi a jikin annabi Nuhu ba, bai ajiye shi a jikin annabi Isa ba, bai ajiye shi a jikin annabi Musa ba.
Allahu akbar. Gaske.
Sai i zaɓe ka kai ya ajiye shi a kanka, kuma ya zuhuri a kanka, ya buruzi a kanka. Sai na zo in samu inuwa da albarka inuwa wannan haske da yake jikinka.
Allahu akbar.
Annabi Ibrahim ike ga Abdulmutallib, sai ce kai, amma na ji daɗi. Annabi Ibrahim sai ce to zan baka haka, kuma an zo haihuwa za mu dawo.
Allahu
Ike gaya masa ba. Ka ji fa annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabawa ne suke zuwa su gaisuwa kan ya sauka tukun.
Gaske.
Annabi Ibrahim ya tafi, sai Abdulmutallib haka ya zira masa ido har ya kule yana tafiya akan doki. Sai ya farka. Da ya farka hankalinsa ya tashi. Sai ije isa manya-manyan Yahudawa na ahli kitabi. Sai ce kai ku ban labari. Na yi wani mafarki, sai mafarkin nan na farko da na biyun gaya musu. Suka ce muna zuwa, suka yi mitin. Suka ce wannan mutumin fa kun ga annabin nan da muke tsoro, wannan idan aka haife shi zai danna duk wani addini, yaɗa la ilaha illallahu, kuma ta karɓu, kuma daga kansa ba annabi a duniya, daga kansa an rufe annabta.
Muhammadu Rasul.
Kuma idan muka bari annabin nan ya fito zama annabi, to ku sani Yahudawa addininsu na Attaura ya tashi daga aiki.
Gaske.
Nasara addininsu na Injila da ya tashi daga aiki.
Gaske.
Mutanen annabi Uzairu ya tashi daga aiki. Duk wani addini da kuka sani wani annabi ya zo ya ƙoƙari ya kafa, wannan annabi in ya zo sai ya cinye wannan addinin.
Allahu akbar.
Ya haɗiye shi.
Gaske.
Sannan izo da nasa ya kafa shi, ko ba mai taɓa wannan nasa. Sai suka ce to a kashe, sai ce ai ba zai kasu ba. Wannan mai hasken ba za a iya kashe shi ba. Shine Abdul Muttalib.
Gaske.
Suka ce malam me kake so a ce fassara nake so ku yi min. Suka ce eh to wannan mafarkin naka hargitsin mafarki ne kawai, daɗin bacci kaji kawai ka yi shi, kaji ba. To Yahuda ne, yan hasada annabi ne dama.
Asala ta tashi.
Ice kamar ya hargitsin mafarki, eh hargitsi ne ko kuma ana bin ka bashi? Ce a ni nake bi, ni ba a taɓa bi na bashi ba, ni Abdul Muttalib. Ni nake bin bashin raƙumai, nake bin shanu, nake bin dawakai, nake bin bashin alawayyo, inibi, roman, tufa, duk ni nake ba da bashin su, ba a taɓa ban bashi ba.
Allahu akbar. Gidan su manzan.
Suka ce a'a. Sai ɗan ce to ku ɗan gaya ma ɗan wani abun biya mu. Aka ce to za ka biya? Ce za a biya. Raƙumi biyar ce zan ba ku 10. Ku nawa ne? Mu huɗu ne. Ce za a ba da 20, kowa raƙumi biyar biyar. Sun zo inda arziki ke, algafar ta malam. To masu arziki, algafar ta malam.
Alƙarar lafiya. Allah ya ya.
Eh amin, masu arziki ne gidan su annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi
Suka ce to gaskiya tun da kai mana ta goma shi, ko me zai faru ya faru. Za ka haifi wani ɗa tun da duniya take ba ta taɓa ganin kyakkyawan ɗa irin wannan ɗan naka ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za ka haifi daraja, ka haifi albarka, ka haifi arziki, ka haifi ni'ima, ka haifi rahama, ka haifi aminci.
Duka.
Sai ce to, sai ce kai Abbas, ice na am wa'annan Abbas raƙumai goma goma. Suka ce bayan haka ma kowa zai bi ɗan.
Alƙarar.
Eh, kaji to ai sun ga Da ai raƙuman kaɗan ne, aka mai da su sun koma 40.
An gama da su. Ƙwarai da gaske.
Gidansu Annabi Muhammadu kenan. Su ba sa ƙaramar kyauta ai.
Sallallahu alaihi wasallam. Wane mutum?
Ba sa yi algafarta mala.
Ƙwarai da gaske.
To kaji ba suka ce to kai ƙoƙari kai aure. Aure za ka yi kawai. To shi kenan. Kagan sun ce aure. To sai izo ice da 'ya'yan nan nasa su 10 kamar inda na faɗa.
Eh.
Akwai Hujulu, nawa kenan? Akwai Mugiratu, akwai Haris,
Biyu. Uku.
akwai Kusamu, akwai Dadaru, akwai Abu Lahabin, akwai Abbas, akwai Hamza, akwai Abu Ɗalibi, akwai jagora, jagoran jagorori, Abdullahi.
Hudu. Biyar. Shida. Bakwai. Takwas. Tara. Allahu akbar. Abdullahi.
Eh, to shi yanzu za a haifa. To mu koma kan auren.
Alƙara lafiya.
Allah subhanahu wa ta'ala ce Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu. Allah ya ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah.
Allah da kansa ya ce Jibril, Mika'il, Israfil, Azra'ilu, ya ce yanzu za a kafa mun addini, yanzu za a kafa mun addini.
Duka tafiya da aka yi.
Duk tafiyar da aka yi alaji.
Alƙara lafiya.
Ice kuma yanzu za a sani, yanzu bayina za su sanna a ɓoye da fili, yanzu bayina za su durƙusa gabana.
To. Allahu akbar.
Jibrilu, tsarki ya tabbata ga Allah, ya ce eh, wanda za a haifa yanzu za mu fitar da tsarinsa. To ‘yan uwa,
Alƙara lafiya.
Allah ya ce Jibrilu ka yi shela ka samo mace. Jibrilu ya bazama ikewaya sai ya samo Binta, Binta Amru. An gane?
Eh, alƙara.
Akwai babata ana ce mata Sarhanatu.
Alƙara lafiya.
An gane? Sarhanatu abin da yasa ake shigo da duk maka ba mace mai kudinta a wannan lokacin.
Allahu akbar.
Ita ce kakar Annabi Muhammadu wacce ta haifi Binta ɗin.
Sallallahu
An gane? Binta kuma ita ce mahaifiyar Abdullahi.
Allahu akbar.
An gane ai?
Eh.
To wannan ta sa Jibril ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, isa buwaya na gare ka, ga Binta.
To.
Allah sai ce mun san da ita, dama ita muka ware.
Allahu akbar.
Ka ji fa, mun san da ita, ita muka ware. Ka san Allah hukuma.
Shi kuma yana lalubota.
Eh, ce to Jibrilu ka cika aikinka. Aka yi shela, auren ne ban faɗa ba. Gabas ɗin Maka ta zo, yamma ta zo, kudu ta zo, arewa ta zo, tsakiya ta zo, birni ƙauye, manya-manyan garuruka aka cika tab.
To.
A wannan zamanin ba ya mai kyan Binta.
Allahu akbar.
Binta Amru, kakar Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallama.
Sallallahu Sallallahu
Kaji ba? Eh, Allah ya ce da mala'iku 70,000 ku sauka duniya.
To.
Yace lokacin mu ya zo. Kaji ba Allah? Eh, Allah hidima ike manzon Allah.
Gaske.
Idan in an ce ma kai kaza ne, to Allah ne mai yi.
Ƙwarai da gaske.
Allah dai, Allah dai, Allah ne khadimu Rasulullahi. Shi ike annabi hidima, shi Allah.
Gaske.
Mala'ikun nawa ne?
Na Allah.
Waye turo su?
Allahu.
To Allah ne turo su. Suka sauko maka, aka yi mata ƙawanya. Wallahi sai da maka te kwana 11 tana ƙanshin ambar da almiski. Kawai mala'ikun a fuka-fukan suka sa turaren, suka buga pap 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 pap, sai ƙanshi yar ko'ina.
Allahu akbar.
Maka ta kama ƙanshi, ganyen bishiya ya kama ƙamshi, gidaduwa, ɗakuna, ko'ina. Allah ce dan a san za mu saukar da namu, za mu saukar da wannan isanmu, muka sanar da shi yanda muke.
Gaske.
Ka ji ba wannan isan Allah a yanda Allah yake, Annabi Muhammad ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaske.
Allah ka ji abin nan fa, Allah ne yake manzon Allah wannan ta goma shi kafin annabin ya fito din. Yaya in ya fito ta goma shi sai ya ninka haka.
Ƙwarai da gaske.
So ba iyaka.
Gaske.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala aka zo ɗaurin aure, sai mala'ikun nan wasu daga ciki suka shiga Larabawa, ce ne ɗaya, wasu suka shiga Yahudawa, wasu suka shiga Nasarawa, wasu suka shiga na sauran ƙabilu iri-iri, aka danno Maka.
Ɗaya. Biyu. Uku. Allahu akbar.
Ta cika, ta cika, cika ta yawa.
Yanda ka san ma mala'ikun ne suke cancanta mutanen.
Allahu akbar.
Sannan aka ɗebo dabino. Dama Abdulmutallib karibi ne. Duk wanda zai zo maka shi ma a zamanin kamar babansa ne Hashim. Duk wanda zai zo maka ina zai sauka? Gidan Abdulmutallib. Cinsa, shansa, wajen kwanciyarsa, har ya bar maka waye? Abdulmutallib.
Gaske.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala, ‘yan uwa, ya fito da manya-manyan buhuna aka rinka ci da busasshen inibi da vino cikuiko. Dama kana gutsira haƙorinka ina nutsewa a jiki. Mala'ikun an zo za a ba su sai su yaka, sai su ishara.
Alƙara lafiya.
To su ba sa ci ba sa sha. Na taɓa faɗa, abincinsu la ilaha illallah, abin shansu subhanallahi.
Muhammadu.
Aka ce abincinsu subhanallahi, abincinsu la ilaha illallah. Duk wanda ka faɗa sawa'u yayi. To ka ji abincin mala'iku. Shi yasa da an ba su sai su mika, sai su ishara a bewa ne. Haba, aka yi walima fa, sai ga dabbobin daji sun bazamo bakin Maka. Abdulmutallib sai ce kai ina Hamza? Ya ce gani. Ina Abbas? Ya ce gani. Kai Abu Lahabin? Ya ce zo. Ai sauri a yanka raƙumai, a yanka shanu. Wancan dabbobin ba sa cin dabino, a je a ba su ma kuma a gasa. Sai aka yi ramuka a Maka guda 100.
Allah.
Kowane rami ɗaya sai aka yi bandar raƙumi a wajen.
To.
Gashi nan an sa gishiri da yaji. Kawai ci za ka yi walimar iyayen Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam. To ka ji faɗan uwa, yanzu wannan Allah yake musu wannan tagomashi, gidansa Annabi kenan. Shi sa ba a taɓa samun asalin gida tatacce tsarkakakke mai zaman kansa da kansa ba sai gidansu manzon Allah.
Gaske shau.
Kowa ka gani aro aka bashi.
Kowa.
Amma Annabi duniya tasu, lahira tasu.
Gaske shau.
Mala'iku nasu, annaba nasu, manzannin mala'ikun nasu, manzannin annabawan nasu.
Gaske.
Duk wani mumini nasu, ƙarshen mu'amala Allahu ma nasu ne. To na gidansu ne.
Dungurungun.
Ba an gama ba?
Ba ba.
Allah na gidansu waye? Na gidansu Annabi Muhammadu ne.
Gaske shau.
Ai annabin ne gashi Allah na cewa wannan isan mu muka sanar da shi yanda muke zai zo.
Manzon Allah.
Kaji wanda Allah ya ce masa wannan ya san mu muka sanar da shi yanda muke shi zai zo. Kaga magana ta ƙare. Aka zo aka yi ɗaurin aure, sai da aka yi kwanan nan 11 ana walima a Maka. Wannan izo ici itafi, waɗannan zo wasu ɗiba a tafi da shi. Kaji wanda aka yi walimas. Ga mala'iku kuma Allah ya ce kasu bagu, sai kowa ya bagu.
Allahu akbar.
Aka gama walima, aka zo aka ɗaura aure.
To.
Bayan an ɗaura aure, Abdulmutallib, an gane? To mu tsaya a nan, mu bar duniya, mu tafi sama.
To. To yau.
Eh, mu ji waye Abdullahi.
Gaske.
Na taɓa faɗa, sai dai Abdullahi, ‘yan uwa, da wasu mutane suke cewa iyayen Annabi
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'azallah wa iyazbullah, suke cewa wai suna wuta ma, har sun kai su wutan masu.
Wa iyazu billah.
To banda ba usulubin magana, ana gaba ta malam.
Gaske shau.
Jagoran kafirai kaf na sama da na ƙasa shaidan ne.
To.
Ko shi baya wuta? In yana wuta a zo a ga yadda sun da ya kai shi wuta.
To.
Amma mun san zai ci wuta, amma ba a kai shi wutar ba.
To.
To kai sai ka zo ka ce ma wai suna wuta.
Wa iyazu billah.
Ba fata shi alkiyama ba, ba hisabun ba.
Saboda kiyayya.
Darmashilu kafiri ne, baya wuta.
To. To. Gaske.
Jalijan kafiri ne, baya wuta. Faumilu kafiri ne, baya wuta.
To.
Fir'auna kafiri ne, baya cikin wuta.
Gaske.
Hamanan kafiri ne, baya cikin wuta. An gane?
Gaske, ana ji shi.
Idan ka duba Ƙaruna kafiri ne, ya kafirce, baya cikin wuta.
Gaske ne.
An gane ai? Musan Samiri kafiri ne, baya cikin wuta. Ɗan Bul'amu kafiri ne, baya cikin wuta.
To.
Ka ɗauki Shaddadu bin Adin, kafiri ne, baya cikin wuta.
To. Gaske.
Namrud bin Kan'ana kafiri ne, baya cikin wuta. An gane ai? Ka ɗauki Kudaru, kafiri ne, baya cikin wuta.
An gane wayannan tatattun kafirai ne, ba su yadda ma da la ilaha illallah ba.
Allah ya tsine musu albarka.
Amma wayannan ba sa cikin wuta. Ɗauko zamanin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam.
Sallallahu alaihi
Aba Jahal kafiri ne, ba a cikin wutar.
Gaske.
Ce ne ɗaya.
Ɗaya.
Utubatu ɗan Rabi'a kafiri ne, ba a sa shi a wutar ba.
Biyu.
Walid ibn Mugira kafiri ne, ba a cikin wuta.
Uku.
Uqubatu ibn Abi Mu'aydin kafiri ne, ba a cikin wuta.
Hudu.
Abdullahi bin Qabi'a kafiri ne, ba a cikin wuta.
Biyar.
Musailamatul Kazzabi kafiri ne, ba a cikin wuta.
Shida.
Asi dan Wa'ili kafiri ne, ba a cikin wuta.
Bakwai.
Shajjaru kafiri ne, ba a cikin wuta.
Takwas.
Da tarkacen sauran kafiran.
La ƙara maka manzan Allah.
To su kansu wa'annan ba a sa su a cikin wuta ba. Ya za ka ɗauko iyayen Annabi Muhammad Saboda ba ka san Annabi, ka ce wai iyayensa ma wai ya ce suna wuta, maƙaryaci.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Hadisin mun bi shi ma hadisin ifuku ne.
La ilaha illallah.
Maudu'i ne, ba shi a musulunci hadisin.
Gaske yau.
An gane? To tsaya ka ji.
Hauka.
Wannan sai dai Abdullahi da za a magana sa a yanzu da mahaifiyar sai da Aminatu, wa'annan guda biyan, tsaya ka ji, za a tashi alkiyama kowa yana ƙasa.
Oh, yau.
A gane? Jibrilu, sai Allah ce, sai Allah ta yi Israfilu, sai ce yi busa. Amma mutum uku ne za su tashi mala'iku. In ya busa sai Jibril ya fito, sai Mika'ilu, sai Azra'ilu, shi kuma gari Israfilu. Nawa kenan? Ba huɗu ba?
Hudu.
Wa'annan su kaɗai ne akan ƙasa, kowa yana ƙasa.
La ilaha illallah.
An gane? To gun ban zo shi ba, amma zan ɗan taɓa shi kaɗan ne.
La ƙara maka manzan Allah.
Allah subhanahu wata'ala sai ce da wa'annan mala'ikun, ku je aljanna, ku ɗauko buraƙa, ku ɗauko kayan sawa asin da asin na cikin aljanna, Jannatul Firdausi.
La ƙara lafiya.
Ku je Madina, ku taso mun habibi Rasulillahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kowa yana ƙasa, duk wani annabi yana ƙasa, mala'ikun suna ƙasa, manzannin suna ƙasa, tarkacen mutane suna ƙasa, rana, wata, taurari wasu suna ƙasa, dabbobi, tsuntsaye, ƙwaruka, itatuwa, bishiyoyi, duk suna ƙasa.
Alƙara lafiya.
Allah ce a jiya taso masoyina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kaɗai nake son gani. La ilaha illallah. Allah ce Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, ba don komai na sa kuka fara tashi ba, don ku taso mun shi ne.
Dan Muhammadu sallallahu alaihi
Kaji ba? Su kansu darajar fito da su manzan Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah sai ce a je Madina a taso annabi. Su je Madina, gabas ba su ga annabi ba a rauda, yamma ba su gan shi ba, kudu ba su gan shi ba, arewa ba su gan shi ba, tsakiyar Madina cikin rauda ba su ga annabi ba.
Sallallahu.
Fili na bedal duniya ba kowa. Algaba ta malam.
Allah.
Sai Jibril ya dawo kirim ya faɗi gaban Allah. Allah ya ce Jibril tashi, ba na karɓar sujada ko ta waye. Ɗago da kanka. Ya ɗago. Ice tsarki ya tabbata ga Allah, mun bincika, mun bincika, ba mu gan shi ba. Sai Allah ya ce Jibrilu, ba fa tudu za ka gani ba, haske za ka gani yana bulla a gun.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haskensa zai rinka leƙowa yana koma aya na yanki.
La ilaha illallah.
An ba su tsarin da za su je su gani. Jibrilu ya dawo, shi da Mika'il suka seto, suka saki idanuwansu. Idan Jibrilu in ya fitar da shi kamar hasken rana yake don kawai can su duka su hudun suka saki idanuwansu suka to ɗau can sai hasken Annabi Muhammadu. La ilaha illa da i wani walwal.
La ilaha illallah.
Sai suka faɗi, sai suka faɗi, sun zata ma Allah ne bayyana.
Allah ƙara maka manzan Allah.
Ashe hasken idan Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko bai fito ba, ƙasar ya fato ya hasko su.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Jibril sai gashi a ƙasa, Mika'il gashi a ƙasa, Israfil a ƙasa, Azra'ilu a ƙasa, goshin su na ƙasa, subhana rabbiyal a'la.
La ilaha illallah.
Sun zata mai ɗungurungum ne.
Allah.
Ashe Annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
A hasken su, kalli ƙarfin hasken su, disashe waye.
La ilaha illallah.
Ya disashe babu shi.
La ilaha illallah.
Sai kawai suka yi ƙanin hasken wal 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 wal. Eh, hasken Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Na rantse da Allah yana kaiwa yana ka a cikin wannan wajen.
La ilaha La ilaha illallah.
A rauda. Jibril ce to ga wajen nan, ku zo mu ci. Suna zuwa Ka la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Annabi da girma yake.
Dole.
Jibrilu san ɗarin kai sadab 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 kamar baya taka ƙasa ba, ya baza fuka-fukansa.
La ƙara lafiya. Sallallahu alaihi wasallam.
Azra'ilu ya baza fuka-fukan, Mika'ilu ya baza fuka-fukan, Israfilu ya baza fuka-fukan, suka zo suka kewaye kabarin Annabi Muhammadu.
La ƙara lafiya.
Rauda yana kyalli yana sheƙi, suka ga wata irin zinariya, wata zaina ta fito tsakiyar kan kabarin tun daga farkon kansa har zuwa wajen kafarsa.
Dan Muhammadu. La ilaha illallah. Manzan Allah.
Kawai sai kyalli gun yake, sai sheƙi gun yake yi.
La ilaha. La ilaha illallah.
A'a, sai Jibril ce Mika'ilu ce nan tsaya daidai nan, Israfilu koma daidai kafarsa, Azra'ilu kai ma koma can. Sai ce kai Mika'ilu tsuguna a nan, yi tsuguna. Shi ma Jibril gashi a tsuguna can, a tsuguna nan, a tsugune. Sai ce to tashe shi. Kaji ba shi Jibrilu yake cewa da Mika'ilu tashi annabi, sai ce a'a, to kai Jibrilu ai ka ce kai abokinsa ne, ya fi so ya fara jin maganar ka, kai za ka fara tashinsa.
Allah ƙara lafiya. La ilaha illallah. Na'am. Allah ji kan yaya.
Jibrilu sai ce a'a, Israfilu busa. Sai ce ai ruhinsa baya cikin ƙahona ne, ni ruhinsa baya ƙahona, me zan busa?
La ilaha. La ilaha. La ilaha.
Ƙaho ma kuma yana can, Allah ya ce in sake shi, na sake shi.
La.
Sai ce Azra'ilu kai taɓa shi. Sai ce a'a, kai Jibrilu wai kai ba kai ne kace ka fi kowa saninsa ba?
La ilaha.
Kai ba kake ce mana fa ka je gunsa so 24,000, mun kuwa so nawa muka je gunsa?
Manzan Allah. La ilaha illallah.
So biyu.
Allah ƙara lafiya.
Kai ne kawai zaka iya magana a gabansa, an gane ai, kai zaka iya magana a gabansa.
Na'am.
Wallahi azimu kasa tashinsa suke yi.
La ilaha illallah.
Jibrilu kalli girmansa ya kai tashin annabi, Israfil ya kasa tashin annabi, Mika'il ya kasa tashin annabi, Israfilun sun kasa sa'ar, an rasa mai tashin annabi, suka yi shiru.
La ilaha illallah. Gaske. Gaske. La ilaha illallah.
Ka san dalili?
La ilaha illallah.
Allah ya rubuta a jikin lauhul mahfuz Allan Allahu, idan wannan annabin ran alkiyama ta zo, wannan ya firgita min shi da sakan, zan shafe shi daga cikin mala'iku in bai wani aikin da na bashi, saboda annabi gwal ne a ranar.
La ilaha illallah. Dan Muhammadu. La ilaha illallah.
Shi yasa suka kasa kan su je tashin sa ya dan firgita kaɗan.
La ilaha illallah. Sawa
Sai suka ji kira daga jihar Allah, ya Ahmad, ya Muhammad, ya Mahmud, ya Habibi Rasulullah, qum bi izni ana rabbuka.
Na'am. La.
Ka ji ba kiran da Allahu ya masa?
La ilaha illallah.
Sai kabarin nan ya dare, nan ma ya dare, sai ga kyallin hasken Annabi Muhammad, yanda ka san gol, kamar lu'ulu'i, kamar demon, kamar dinariya, kamar jawari.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La Muhammadu. Sallallahu alaihi wasallam. La ƙara maka manzon Allah.
Shi za ake ce ma jawhari ai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammadu kenan alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi.
Kawai sai haka.
Ya gode.
Yan uwa mu so manzon Allah, mu riƙe Annabi Muhammadu.
Dole mun gode. Mun gode.
Duk wanda bai samu manzon Allah ba, na rantsi da Allah yayi asarar rayuwa a duniya, yayi asarar rayuwa a kabari, yayi asarar rayuwa a tashin alkiyama.
Allah ka tsare mu.
Allah ka tsare mu.
Amin.
Ka ji ba?
La ilaha illallah.
An gane?
La ilaha illallah.
Sai annabi ya haka da hannunsa, Jibrilu sai kama nan ɗinsa, Mika'ilu sai kama nan ɗinsa, suka satulo shi kamar goro a cikin kwansansa sabokar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi to sambal.
La ilaha illallah.
Jibrilu ce to ya Rasulallah, Allah ya ce a girmama ka, a ji nauyinka, sannan ya ce ga kaya kasa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san abin da annabi ce?
Na.
Sai ce kai Jibrilu, aina ummati, aina ummati, aina ummati, aina ummati.
Dan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji ba alaihi salatu wassalam.
La ilaha
Ka ina fitowa ba sai ina al'ummata, al'ummata tana ina, ina al'ummata take, ina al'ummata.
La ilaha la ilaha
Sai da ya gama Jibrilu ce ya Rasulallah, wallahi a halitta Allah kaf ba wannan Allah iya da a tasa sai kai kadai.
sallallahu. La ilaha illallah.
Kai din ma Allah ya ce mu ya tashe mu ne dan darajarka, dan mu zo gunka, ba dan kai ma da muna ƙasa.
La ilaha. La ilaha illallah. Ai.
Amma Allah ya ce ka sa kayan nan. Jibrilu ya bewa manzan Allah kaya alayhi salatu wassalam.
La ilaha illallah. Gaske.
Annabi ya sa la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ka san shigar da manzan Allah a ranar da ya kaji wani irin wando ne da Allah ya ɗinka masa.
Wane mutum? Na'am. La ilaha illallah.
Wando, ka san wando?
La ilaha illallah. Na'am shehu.
Allah ya ɗinka annabi Muhammadu wando, ɗinkin na Allahu ne.
La ilaha illallah.
An gane?
Na'am.
Sannan Allah ya ɗauko wata irin riga irin jabba ta cikin nan, aka ba shi ta gol, aka ba shi jubba, aka ɗora a kanta, aka alkyabba koriya, an mata cin baki da gwalagwalai tana ƙyalli.
Na'am. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Eh.
Ya Rasulallah.
Da annabi da ya sa su, sai a ga jikin annabi a jikin wannan jubba, a ga jubba a jikin annabi Muhammad
Eh. Dan Muhammadu.
Sallallahu alaihi
tana haskaka shi, yana haskaka ta.
Allah ƙara maka manzan Allah.
Jibrilu ice bai taba ganin mashi irin wannan ba,
La
La ilaha
bai taba ka san shi annabi kaya ba sai ma kyau, shi ke kayan kyau.
ilaha illallah.
illallah.
Eh, kaji
Manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
La ƙara lafiya.
kaji ko? Ka banci karatun ko?
Na'am Shehu.
Na'am.
Shi annabi in ya sa kaya, shi ike kayan kyau,
Na'am. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
ba kayan ne suke ma kyau ba.
Dan Muhammadu.
Shi sa duk riga kowace iri in dai ya sa ta, ta zama mai kyau.
Na'am.
Shi kenan.
Gaske la ƙara lafiya.
To ta shiga jikin kyau,
Allah
Allah ƙara maka
ba dole ce kyau
ƙara lafiya.
manzan Allah.
ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Ta.
Ya sa wa'annan kayan.
Rasulullahi.
To tsaya ka ji, da ya sa wa'annan kayan, Allah subhanahu wata'ala mai ce ga buraka nan annabi hau,
Na'am.
La ilaha.
manzon Allah hau kan buraka, Jibrilu da Mika'ilu suka riƙe ragamata ta gaba,
La ilaha illallah.
Na'am.
Israfilu Azra'ilu suna baya, sai suka ɗau salati. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala sayyid. Suka tinkari wata irin tafiya, suna tafiya tsakanin sama da sama, ba ƙasa.
Sallallahu alaihi
La ilaha illallah.
La ilaha illallah gaske.
Ka gane, tsakanin sama da sama.
Allah ƙara lafiya.
Ka ji tafiya
Na'am Shehu.
Na'am.
tsakanin sama da sama.
Da sama. Dan Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Wannan saman ta ɗaya zuwa ta bakwai ba ita, an rushe ta.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Na'am.
Hijabai an ragargaza su.
La ilaha.
La ilaha illallah.
Shi sa abin da ake cewa da gun sama da sama.
Shi kenan. Allah ƙara maka manzan Allah.
Eh, la ilaha illa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji tafiya ba, aka rinka tafiya suka shiga fadoji.
Jagora. Na'am.
Aka je hijabun kudrati, hijabun ikon Allah.
Na'am. Na'am.
Ana zuwa nan sai Jibril ce to kai Mika'ilu ka riƙe sosai ragama wannan burakan, ni nan aka ce in tsaya.
A'a.
Aka yi gaba sai ga hijabun aljabbaru da ake cewa jabarut.
La ilaha illallah.
Na'am.
Eh.
Sai Mika'ilu ce to Israfilu ku kula, ni a nan aka ce in tsaya, ke buraka ki kula da abin da Allah ya ce miki,
Na ƙara lafiya.
Dan Muhammad.
wannan ike kanki wani wani ne, babban babba ne,
La ilaha illallah.
Gaske.
Babba ne.
mai matsayi mai matsayi ne, mai daraja mai daraja ne,
Gaske. Gaske.
Sallallahu alaihi wasallam.
amintaccen amintaccen ne,
Dan Muhammadu.
Annabi Muhammad.
mai ni'ima mai ni'ima ne, rahamar rahamomi ce, dan fadar la ilaha illallah ne.
Gaske. Gaske. Muhammadu Rasulullah.
Muhammad Rasulullah.
Kaji ba na gaba ta mala, kaji matsayin annabi Muhammad
Ƙara maka manzan Allah.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
alaihi salatu wassalam.
Dole.
wasallam.
Mai wannan matsayin yaya?
Wallahi kai ya Rasulullah.
Allah ƙara lafiya.
Ana yin gaba sai aka je hijabi da ake ce ma as-samdaniya, Allahu samat, wanda Allah ya ce bana buƙatar komai a gun kowa, kowa a guna yake buƙata.
Na'am. Na'am. La ilaha illallah.
Da aka je nan sai Azra'ilu ce to kai Israfilu saura kai fa ni ma na kuɓuta,
La ilaha
La ƙara lafiya.
na cika aiki na salin alin. Ka san in ka rabu da annabi lafiya
sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
to ka rabu da Allah lafiya.
Shikenan.
Gaske.
In ka sake kai tuntuɓe akan annabi to wallahi in Allah ya damƙe ka ga ya kama ka baka da makubuta.
Gaskiya ne. La ilaha illallah. Ba kyau.
Shi sa ka ji kullum ana cewa ka rabu da annabi lafiya.
La ilaha illallah.
An gane
Na'am Shehu.
Mun gode.
wannan wani ɗan bayani fa nake so na yi.
Na'am.
Mun gode jagora.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala ana gaba ta mala.
Allah ƙara lafiya.
Ƙara
Ana yin gaba sai ga hijabin izzi, hijabin azizu, inda Allah ce ni mubuwayi ne, ko ina da ni,
Na'am. Na'am. Na'am.
Gaske.
ko ina da ni.
La Muhammadu
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Rasulullah.
Ka ji ba?
Gaske.
Israfilu ce to ke buraka saura ke kadai, ni ma na kuɓuta.
La ilaha.
Ya ƙara lafiya.
Dan Muhammad.
Aka yi tafiya sai ga hijabin almajadi, hijabin girman Allah.
La ilaha illallah.
Burakar Allah ce tsaya nan, sai Allah ya turo la ilaha illallah,
La ilaha
Muhammadu
Muhammadu
sai ta ɗauki mai sunan Muhammadu Rasulullahi.
Rasulullah. Dan Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. An ga
Jonin ta kenan ana gaba ta malam a wannan ranar.
Ƙara maka manzan Allah.
To malam wannan ranar ba ta manzon Allah ba ce?
tasu.
Dole.
Akwai mai rana in ba annabi ba?
Babu.
Babu.
Allah me zai ci da wata alkiyama?
Wallahi babu komai.
Me za ta yi mas?
Babu.
La ilaha illallah.
Na rantse da Allah alkiyama ba za ta yi Allah komai ba.
La ilaha illallah.
Gaske.
To me zai da ita?
Babu wallahi.
Me zai ci da ita? Ya fito ya ce ni ne kaza?
La ilaha illallah.
A annabi Muhammad ya dora.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi
Kuma a ranar
wasallam.
wasallam.
shi sa alkiyama tasa ce,
La ilaha illallah.
Tasu ce Allah.
siraɗin nasa ne, hisabun nasa ne, aljanna tasa ce, wutan ma tasa ce, shi Allahu nasa ne.
Nasa ne. Nashi ne. Nasa ne. Nasa ne. Allah.
La ƙara lafiya.
To tsaya ka ji. Allah subhanahu wa ta'ala, an gane
Na'am.
Na'am.
Ke.
ba inda ta tsaye da manzan Allah kalmar la ilaha illallah ta ɗau joninta Muhammadun Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai fada al'arshin Allah, ga Allahu ga annabi Muhammad,
La ilaha sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
ba hijabi, shi da Allahnsa kawai,
An gama.
Shi kenan.
kowa babu shi. Allah gafarta mala.
Mun gode.
Su bi ba kawai.
Eh.
La ilaha
Jibrilu tuni sun yi ƙasa,
La ilaha illallah.
Wane mutum?
sun baje.
Wani halitta.
Allah ya kalli Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙara maka manzon Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya kalli Annabi Muhammadu. Yace ka gama komai ka dawo gare ni.
La ilaha illallah.
Mun gode Shehu.
Habibi ina son ka. Allah ya kalli Annabi ce ni Allah ina son ka.
La ilaha
Ina son mai son ka a yau. Duk wanda isaɓa ma ni isaɓawa. Duk wanda ya ƙi ka ni ya ƙi. Duk wanda i baka abu ni ya bewa.
Manzon Allah.
Yau zan sakamako ga wanda i baka abu ya bani.
Manzon Allah.
Me za ka bi Allah?
Mun gode.
Babu.
Amma sai ce in ka bi Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ka bi ice kuma za ka ji sakamakon da zan bi wannan i baka abu.
La ilaha illallah.
Wannan i kalle ka i girmama mun kai to ba kai iwa ba ni i girmama.
La ilaha Manzon Allah.
Manzon Allah.
Wannan iso ka ba kai iso ba ni ya so.
La ilaha
Annabi Muhammadu.
Sai Allah ya ɗau mukulli na aljanna da na wuta idan ka Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce wannan mukullin aljanna ne, wannan mukullin wuta ne, wanda ka so kawai ya
La ilaha
Shikenan.
tafi aljanna, wanda ka so kawai ya tafi wuta.
Gaskiya.
La ilaha illallah.
Mu muka bashi wannan dama, mun baka ita, ba wannan na biyu wannan dama a wannan rana sai kai kadai.
Dan Muhammad.
Kai ne dan fada ta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma gwaninta ta akan ka ta kare, aike na akan ka ya kare, daraja ta akan ka ta kare, matsayina kaf akan ka ya kare,
Gaskiya. Eh. Annabi Muhammadu.
Manzon Allah.
albarka ta akan ka ta kare, aminci na akan ka ya kare, rahama ta akan ka ta kare,
Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah.
Sallallahu alaihi
ɗaukaka ta akan ka ta kare.
Manzon Allah.
Shi sa na jona ka da ni. Ka ji ba alayhi salatu wassalam. Kana ji ko?
Na'am.
Annabi Muhammadu ya ce tsarki ya tabbata ga Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina so zan je in ga alƙiyamas.
La ilaha illallah.
Sai Allah ya ce ai ba kowa a cikinta.
La ilaha illallah.
Amma tun da ka ce kana so ganta ba mu shimfiɗa ta.
La ilaha illallah.
Sai Allah ya ɗauko alƙiyamar ƙasa ce Allah gafarta mala.
Na'am.
Ba a taɓa saɓan Allah a kanta ba. Kuma ƙasar ba ta shan gumi. In gumin ka ya ɗisa a gun, gumin bai sai ya kafe ba.
Na'am. Na'am.
Yanda ya ɗisa a haka zai tsaya. Shi yasa wani guminsa iya idan sawu,
La ilaha.
La ilaha.
wani iya gwiwa, wani iya ciki nan, wani iya nan.
La ilaha.
In kaga ana bul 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 bul, to wani ne a gun a nitse.
Subhan. La ilaha illallah.
Subhanallah.
Ya nitse cikin gumin aikinsa.
La ilaha illallah.
Allah ya shimfiɗa alƙiyama fili bedal, fara ce ƙalƙal da ka hau kanta sai ka ga nan ga zunubinka nan ga ladanka.
La ƙara maka manzon.
La ilaha illallah.
Ka san a nan baka ganin zunubi da lada, to a ranar zaka ga ga lada ga zunubi. To Annabi sai hau kanta yana ha sai Jibrilu, sai Mika'ilu, sai Israfil, sai ya
La ilaha illallah.
Ya Rasulullah.
Rasulullah ka dawo, ka je inda ba wanda yake zuwa sai kai kadai, ka je inda ba wanda isa ne sai kai kadai, suke gayawa Annabi Muhammad.
Sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Annabi sai a ajiye wata kujera tafkekiya, wallahi ta fi Kano girma, kujera ce.
La ilaha illallah. Na'am.
Sai Annabi haukanta kawai ya zauna yana kallon ranar.
La ilaha.
Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu sai su gangaro su taho za su yi rangadi su gano me a wajen.
Na'am.
Manzon Allah.
Suna gangarowa sai tadda Annabi Nuhu.
Sallallahu alaihi salatu wassalam.
Ga shi ga wata tsohuwa a tsaye ga wani dattijo.
Na'am. La ƙara maka.
Sai su ce masa waye kai? Sai ce Annabi Nuhu ne. Jibril ka manta ni?
La ilaha illallah.
Ka kai mun wahayi? An yi ruwan tufa da du tare da kai?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce gaskiya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan tsohon fa ce baba ta ce. Wannan tsohon fa ce ai babana ne.
Alaihi salatu wassalam.
Lamuku ne.
Na'am.
To ya na ganka kai da su, ina mutanen naka? Yace a mutanen na suna can. Wannan dai baba ta ce da baba nake so in mika Allah su. Idan Allah ya karɓe su, an gane?
Na'am.
To kuma sai in da ai gwagwarmaya ni da mutane na. Ce ka san ni mutane na ba su da yawa.
Eh.
Sai ce to wannan ce mahaifiyarka? Ce ita ce. Wannan ce babanka? Eh. Yace so nake mika Allah su, in Allah ya karɓan mun su to sai yanzu abin da za a alkiyama ayi.
La ilaha. La ilaha illallah.
To ka ji ba? Ce ne ɗaya.
Na'am.
La.
Da.
Jibril yana gangarowa sai ya tadda, an gane, wani dattijo fari dogo mai gemu ya yafa mayafi yana kyau yana kyalli.
Na'am.
Alayhi salatu wassalam.
Sai ya ce wane ne kai? Sai ya ce ah Jibrilu ka manta da ke ni ne Annabi Ibrahim Halilur Rahman.
Alayhi salatu wassalam.
Sai ce wannan dattijo fa? Ya ce wannan ai wannan liyusa ce babata ce.
Na'am.
Wannan fa? Ya ce wannan ai babana ne Taraha.
Na'am.
Ka san Azara ba shine asalin baban Annabi Ibrahim ba, na sha faɗa a tarihi.
Na'am.
An gane? Sai ce to ya na ganku da su a nan ku biyu?
Na'am.
Ce eh ai so nake in mika Allah su, in Allah ya karɓe su aka yi musu afuwa suka tafi aljanna sai kuma in je gun al'umma ta duk gwagwarmayar da za a yi.
Alayhi salatu wassalam.
Ka ji fa annaba ne suke su mika iyayensu.
La ji kan yaya.
An gane?
Gaske.
Na'am.
Sai ce gaskiya ne.
Na'am.
Sai ya gaba sai ya tadda wani matashi da wata matashiya.
Alayhi salatu wassalam.
Ƙara lafiya.
Sai ce kai waye wannan? Sai ce ni ne Isa. Wannan fa ce Maryam baba ta ce.
Alaihi salam.
To ina jama'a ta ka? Ce ai ni jama'a ta annabi ɗaya ne fi ni jama'a.
La ilaha illallah.
Shi ne wanda daga ni sai shi annabin ƙarshen zamanin da na zo.
Mm. Sallallahu.
Zan Allah.
Ana ce masa Ahmad.
Mm.
Ya ce dama min ba'adi ya ti min ba'adi ismuhu Ahmad.
Ahmad. Na Muhammad.
To kaji ya ti min ba'adi ismuhu Ahmad.
Mm. Ahmad. Na Muhammad.
Sai Jibril ce gaskiya ne.
Sallallahu
To wannan ita kadai duk ina mutane ce ai mutane suna da yawa amma fa duk ka san shirka suka rinka yi.
La ilaha illallah.
Allahu akbar.
Sun ce ni dan Allah ne.
La ilaha illallah.
Baba ta gashi namiji bai taba taba ta ba sun ce mata Allah ce.
Wa billah.
Kuma sun ce Allah Allah.
Wa billah.
Ban san ma niyya za a yi ba.
Wa billah.
To ita wannan ya za ka yi ce so nake in mika Allah ita in na mika masa ita ta tafi shikenan ni kuma sai in da a gwagwarmaya dan wannan rana ta gwagwarmaya ce.
Gaske.
Gaske.
Yana yin gaba sai ya tadda wani matashi ya haɗa kasun ba haka sai ce kai fa sai ce ni ne Annabi Musa. Sai to eh gaskiya ne Annabi Musa kai da ya ce wannan fa ya ce Yohana ce baba ta ce.
Alayhi salatu wassalam. Alayhi
Wannan fa ya ce Imrana ne babana ne. Ina al'umma ka ya ce tana baya bata tashi ba. Ce to ya aka yi? Sai ce eh ina so babata da baba in miƙa wa Allah su. In na miƙa wa Allah su sai in da duk gwagwarmayar da za a yi. Jibrilu ya kewayo bai ga kowa ba sai wa'annan suna gangarowa gun Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi sai su tadda shi a tsaye ga Abdullahi ga Aminatu.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To tsaya ka ji ina masu cewa iyayen annabi suna wuta maƙaryata
Ta gani. Kawai.
Gaske.
Gaske.
ba ku san komai a karatu ba.
Gaskiya ne.
Ka ganin gun a guna za ka ji shi.
Mm. Jagora na musulman
Yau.
Ba alfahari nake ba
manzan Allah. Eh, gaskiya.
Gaskiya ne Shehu.
in sun gani sai su danna gun ni ko fito da shi nake karatu.
Gaske la ina nufi.
An gane?
Gaske.
Na Shehu.
Jibrilu baya iya cewa da manzan Allah wannan wace ce ai ya santa.
La ilaha illallah.
Ya san Aminatu.
Ba zai yi ba.
Gaske.
Ina.
An gane?
Na'am shi.
Ya san Sayyidi Abdullahi.
Gaske.
A ranar fa sai Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu a zarar sai su koma da baya.
Na'am.
Oh.
Sai annabi ce Jibrilu baka gane su ba?
Sallallahu.
Baba ce baba ne. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Shi yasa ka ji muna cewa malam ba kai karatu.
Gaske.
Ba kai karatu ba barna za ka yi.
Wallahi.
Allah babban kuwa.
Na sha faɗa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki annabi
Mm.
Sallallahu alaihi wasallam.
da ba ka masa maimaita a duniya Allah bai ƙirƙiro wata mace ba, bai ƙirƙiro wani ɗa namiji ba da suka haɗu suka yi aure suka haifi ɗa irin annabi Muhammadu.
La ilaha. Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
Babu shi kaf duniya kuma duk wani annabi mursali da ba mursali ba a duniya aka haife shi.
Gaske.
Idan kuma akwai annabin da wata uwa ta tsuguna ta haife shi irin annabi Muhammadu ina fatawarsa.
Sallallahu alaihi. Babu, babu. Wallahi.
Ko akwai shi?
Babu wallahi.
Babu wannan annabin, babu wannan manzan, bare kuma tarkacen mutane.
Babu, babu. Babu.
Wallahi.
Na ƙara maka annabi.
To wannan sayyada Amina, Allah ya ɗauki annabi Muhammadu
Alayhi salatu wassalam.
Sallallahu
Sallallahu alaihi
wanda ba in ka ɗauki ma anwar Muhammadiyya
alaihi wasallam.
Mm.
farkonsa ma za ga cewar Allah sa ce Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu ku kewaya ku gano min wa na ƙirƙira irin annabi.
Mm. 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 Sallallahu.
Suka yi gabas suka dawo, suka yi yamma suka dawo,
Na'am. Na'am. Mm.
Wow.
suka yi kudu suka dawo,
Mm.
Wow.
suka yi arewa suka dawo. Jibril har tsatso yake kallo.
La ilaha illallah.
Tsatso!
Na'am.
Wai tsatson ma a kalle shi a ga akwai a tsatson kan ya fito duniya. Suka da tsarki ya tabbata ga Allah, mun yi gabas, mun yi yamma, mun yi kudu, mun yi arewa, ba mu samu wani tsatso kowanne yake a fili a duniya wanda ka ƙirƙiro shi ka bar annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi salatu wassalam. Sai Allah ya ce wannan haka yake Jibrilu ku hau sama.
Mm, gaske. Gaske. Ya Rasulullah.
Ku duba mun a fadojina me daidai da shi, me ka masa, me kwatankwacinsa, waye irinsa.
Mm. La ilaha illallah. Babu. Babu. Babu.
Ka ji ba algaba ta malam.
Ya Rasulullah.
Ka duba kuma girman halittun Allah gab.
La ilaha illallah.
Jibril, Mika'il, Israfila suka hau sama ta ɗaya.
Ka ƙara maka manzan
Me a cikinta ne? Za ka jin gaya ma. Ƙoramar Furatu tana cikinta.
Na'am.
Ƙoramar Nilu tana cikinta ta sama ba ta nan duniya ba.
Na'am.
Alkausara tana ciki.
Na'am.
Jundullahi mala'ikun nan suna ciki.
Na'am.
An gane Baitul Izzi inda ake saukar da Qur'ani yana ciki. Izzin kansa ina ciki.
Ala ƙara lafiya.
Ka bai wannan?
Na'am.
Eh, Rundunar mala'iku kaf tana ciki. Suka shiga su Jibrilu, duk inda suka duba sai suka an san Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad. Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kawai sunan annabin suke gani. Allah ma ya ce a cire sunana a samun nasa dan su san waye shi a gun Allah.
Sallallahu alaihi Allah. Dan Muhammad.
Sama ta ɗaya kaf da abin da ke cikinta ba kamar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Jibril ce tsarki ya tabbata ga Allah, ai ba irinsa. Ilimin ka ya riga mu sani. Sai Allah ce ku duba ta biyu. Suka shiga ta biyu, girmanta da faɗinta da mala'ikun da suke ciki. Suka duba, tsarki ya tabbata ga Allah, duk wani mala'ika na cikinta ma mu abin da muka gani salatin annabin yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fadoji da ka ajiye na gwalagwalan abubuwa na demon sun tsage, salatin annabin suke yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk inda muka duba, gaban, yamma, kudu, a sama da ƙasan sama'u, sunan Annabi Muhammadu muka gani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce haka na tsaro, haka na sa kaina da kaina ni Allah.
La ilaha illallah.
Haka nake so i zama.
Allah.
Haka ike so annabi ya zama.
Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah. To malam, ka ji karatun na Allah gafarta malam.
Muhammad Rasulullah.
Ku hau sama ta uku. Suka shiga sama ta uku, girmanta da faɗinta da tsawonta, Allah gafarta malam. Mala'iku daka daka da tarkacen Allahu alat suka tattara su gaba ɗaya, suka ga duk wani mala'ika salatin Annabi Muhammad yake.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Na'am. Allah ƙara maka.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Gwalagwalan da Allah ya ajiye da dawakan da suke cikin wajen, salatin manzon Allah suke.
Sallallahu alaihi
Tutocin da aka bai mala'ikun, salatin manzon Allah suke.
Sallallahu alaihi wasallam.
To yaya, Allah gafarta malam?
La.
Akwai mai kamo annabi?
Ba.
Wannan fa a sama ake kan a zo nan duniya, a zo zamaninsa.
La ilaha illallah.
Allah yake sa mala'iku ku bincika. Suka shiga sama ta uku, sama ta huɗu, sama ta biyar, sama ta shida, har ta bakwai, su caje ta kaf, sai dai salatin annabi ne yake tashi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko gabas, yamma, kudu, arewa, samanta da ƙasa, sunan annabi ne a ciki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani gun Allah ya kara shi da shi, wani gun ma ya ce ku sa man shi kawai.
Suna.
Dan Muhammad.
Wannan shi sa kaga shi annabi Allah ya tsaro wani abu, ya ce in ya ce ku bi ni, sai ya ce ku bi shi.
Ƙara maka manzon Allah. Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Ku bi ni, ku bi shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Har izuwa mustawan me ya a ciki sunan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane? Har izuwa Baitul Ma'mur, mala'iku ne dangam, algaba ta malam,
Allah.
La ilaha.
suna ta dawafi. Da Jibril ya je sai ya ji kawai suna Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallam. Anan duniya an ce ba za ka ce sayyidina ba.
La ilaha illallah.
Ya.
To ba shugaba ba ne?
Dole.
Gaba.
Akwai wani shugaba a duniya wanda Allah ya kirkiro iba jagoranci kamar Annabi Muhammadu?
Babu. Sallallahu alaihi wasallam.
To a duniya ma ba ga shugabanni ana cewa shugaba wani ko ba faɗa?
Ana faɗa.
To ya mai gaskiya, ya mai daraja, ya mai albarka, ya mai haske, ya rahama Allah, ya ni'ima Allah, ya amincin Allah.
Dan Muhammadu. Dan Muhammadu. Dan Muhammadu. Dan Muhammadu. Dan Muhammadu. Dan Muhammadu. Dan Muhammadu.
Akwai wanda za a gaya shugaba kamar sa?
Ina ƙara maka manzon Allah.
Amin. An gama an tashi, an gama an tashi.
An tashi.
Algafata mala.
Ƙara lafiya.
To kaji ba,
Gaske.
La ilaha illallah.
algafata mala,
Ya Rasulullah.
Allah ƙara lafiya.
mala'ikun lahu da kalamu da Sidratul Muntaha duk sun balle da salatin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alkursiyu ta Allahu, mala'ikun da ita alkursiyun salatin annabi suke yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fadojin nan na Allah gaba ɗaya an rubuta sunan annabi a fuskar su, kuma sannan suna salatin annabi.
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ga mala'iku marasa adadi suna salatin annabi.
Sallallahu alaihi
Sannan Allah ya ce Jibrilu, ku kallo nan.
wasallam.
Suka kallo to ƙalƙashin al'arshin Allah. Allah sai buɗe jannatin firdausi, sai ta haskako aljannatan nan gaba ɗaya: jannatul kuldi, jannatul uliya, jannatul jalali, jannatul na'imi, jannatul ma'awa,
La ilaha illallah.
Biyar.
har izuwa jannatul firdausi, jannatul rayyanu.
Na'am. Na'am.
Su takwan ne.
Na'am.
Duk wa'annan aljannatan mai ba su ni'ima? Aljanna Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Ita kuma tana karɓawa daga fadar la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Kaji wanda Allah ya tsari ne, Allah da ya taya tsarin sai ya ce rufin al'arshi na tana kan rufin jannatul firdausi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Zan baka nima, kai kuma ka ba su.
Dan Muhammad.
Yanda aka ce annabi ba mu a nan, a can gun Allah ma shi zai baka.
Allah ya saka da alkhairi.
Sai ka ce annabi ba zai taimake ka ba, kai ba zai baka ba, to za mu je ran alƙiyama.
Allah ƙara lafiya.
Mun gode.
Za ka gani, an gane?
Na.
To da Allah mai wannan matsayin tsaya ka ji.
Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Jibrilu yake ba shi labari fa. To ga sai da Amina, ga sai da Abdullahi. Wallahi Jibrilu bai tambaya ba dan ya san su. To wa'annan annabin da Allah bai kirkiri irinsa ba a duniya har ta gama yayinta. A sama Allah bai irinsa ba har sama ta gama yayinta. A batarsa a fadar la ilaha illallah Allah bai kirkiri irinsa ba.
Muhammadu Rasulullah.
Sai ya ɗauki ajiyarsa sai ya ce Amina ga ajiyarmu.
La ilaha illallah.
Yasa sunanta ma yaya Amina, mai amana amintacciya.
La ilaha illallah.
An gane?
Na'am.
Abdullahi ga amananmu, ku muka zaɓa ko biyu daga kanku an gama.
An gama.
Ku za ku fito da shi, ku ne iyayen, ku muka zaɓa, muka tace, muka tankaɗe, muka rairaye, muka ajiye ku.
Hai.
Na
Allah ƙara maka manzon Allah.
Muka ce inda sai a ƙarshe zai fito kuma a ƙarshe za mu ba ku.
La ƙara lafiya.
Don ku zama aya a kansa, i zama aya a kanku.
Dan Allah.
To dan Allah dan annabi, ka duba wannan matsayin ta ɗauki ciki da annabi Muhammadu.
Ya Rasulullah.
Sallallahu
Ba mu zo kan gun ba, wata 9.
Sallallahu alaihi Na'am.
Sai dai Abdullahi shine mahaifi.
Na'am.
An gane?
Na'am.
To waɗannan iyayen Allah gafarta mala.
Na'am.
A wannan rana ta alkiyama, annabi alaihi salatu wassalam sa ike cewa baba ka hannunka, ummi baba ka hannunki.
Na'am. Ya Rasulullah.
Ya riƙe hannun sai dai Abdullahi, ya riƙe sai dai Amina ga su.
Ya Rasulullah.
Ya tunkari hanyar siraɗi. A rufe yake siraɗin. Waye zai iya cewa da annabi tsaya?
Babu.
Ko akwai shi?
Wane mutum?
Babu.
Na.
An yi mala'ikan?
Wallahi babu.
Babu.
An yi annabin?
Babu.
Wanda zai tunkari gaban annabi ce su waye wa'annan?
Babu.
Jibrilu ma ya san su, bai tambaya ba.
Na'am.
Kuma na taba gaya muku. An gane?
Na'am.
To a nan akwai wani bawan Allah.
Na'am. Saka da
Na'am.
La ƙara lafiya.
Ka gane?
Na'am.
Wani bawan Allah ne.
Na'am.
Na'am.
La cikin.
Na yarda da shi.
Na'am.
Kuma mu dama annabi ne zai haɗa mu da kai.
Gaske.
Gaskiya ne.
Duk abin da kake da shi in baka da annabi ba ruwanmu da kai.
Wallahi babu.
Go.
To me za mu ci da kai?
Babu.
In ko kana da annabi Muhammadu, abin ma a zo a kalle ka ne,
Sallallahu alaihi wasallam.
La ƙara lafiya.
abin a zo a gaisa da kai ne, a zo abin a shafi albarkar ka ne.
La cikin Nan Madina.
Wallahi wannan bawan Allah Allah gafarta malam.
Ai.
Kana ji ko?
Na'am.
A duniya yake.
Na'am.
Na'am.
La ilaha illallah.
An gane?
Na'am.
Mun gode.
A duniyan ma a Afirka yake.
Na'am.
Na'am. La ilaha illallah.
A Afirka ma ɗan Najeriya ne.
Gaske.
Jagora na wasu yawan manzon Allah.
Allah ƙara lafiya.
Ɗan Najeriya ma
Na'am.
Mun gode.
ɗan Kano ne.
La ƙara lafiya.
La ilaha illallah.
An gane?
Na'am.
Na'am.
Ɗan Kano ne.
La ilaha illallah.
A Kano ɗin ma ɗan Kano municipal ne.
Na'am.
La ilaha illallah.
La ƙara lafiya.
Na'am.
A Kano municipal ɗin ka gane?
Na'am.
Ɗan Yakasai ne.
La ilaha illallah.
La ƙara lafiya.
La ƙara lafiya.
Ana ce masa Alhaji Kabiru Sani Kwangile SKY.
La ƙara masa lafiya.
Ƙara lafiya.
Kaga wannan bawan Allah?
La ƙara masa annabi.
Kaga ni rabona ma da an ganshi an bota shida.
Gaskiya ne.
Gaske.
Na'am.
Amma irin ta gomashin da yake wa Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kaɗai ne ya fito a duniya ce shi ne garkuwar iyayen Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai yanzu a ranar alkiyama a ce ga ka, ga iyayen Annabi Muhammadu,
Mun shaida ne. Mm. La ilaha. La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi
ga Annabi Muhammadu, alkiyama ta annabi ce, ranar ta annabi ce, mala'ikun na annabi ne, annabawan na annabi ne, aljanna ta annabi ce, Allah na annabi ne.
Sallallahu alaihi La ilaha illallah. Ya ce. Ya ce. Ya ce. Ya ce. Allah.
Ya kalle ka ice, kai Kabiru, kai ne garkuwar iyayena?
La ilaha. Kuma shaida ne.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ta rantse da Allah abin da annabi zai maka ko a wannan ranar.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadu La ilaha
Ai kai ba kai ba,
wasallam.
illallah.
ba iyayenka ba, ba ƴaƴanka ba, ba matanka ba, ba maƙotanka ba, ba yaranka ba, ba abokanka ba, wanda ka kalla ka ji daɗi ma sai Allah ce shigo da shi.
La ilaha illallah. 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 Mun gode, mun gode.
La ilaha illallah.
Ka riƙe annabi Muhammadu?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wa'annan iyayen shi sa Alhaji Kabiru sai Allah ya ma wata baiwa guda 11.
La ilaha illallah. La ƙara masa manzan Allah.
Gaske.
Kawai na kallaci baiwar da Allah ya masa. Ka san baiwa ce?
Na'am.
Fadalun biyadillah yu'tihi man yasha wallahu zul fadlil azim.
Ya.
Azim alƙara lafiya.
Falala ta Allah ce, yana ba da ita gawa wanda ika dama.
Mun gode. Ƙwarai da gaske.
Sai ya ɗauko shi Alhaji Kabiru Sani Kwangila SKY.
Gaske.
Sai ce to ga wata zara da za mu baka.
La ƙara masa annabi.
Ba ko a zamani mutum ɗaya muke ɗauka, kai mun ɗauke ka.
Mm. La kai Madina.
Ka ji ba?
La kai Madina.
Allahu akbar.
Allah ya ɗauke shi ice ba mi ma wannan kyautas.
La ilaha
Ka san ba kowa ne zai wannan abun ba fa.
La ilaha illallah.
Masu kuɗi ai akwai su.
To akwai mai kuɗi, akwai mai arziki.
Na'am.
Kana ji ko?
Na'am.
Akwai mai kuɗi, akwai mai arziki, akwai malami a mai kuɗin, akwai jahili.
Gaskiya ne.
Haka yake.
An gane?
Gaske.
To shi Allah sai ma baiwa guda 11.
Na'am.
Wannan baiwa 11 fa ƴar kaɗan ce, tana da yawa.
Na'am.
In ka je na kusa da su sai su gaya ma 100.
La ilaha
Gaskiya ne.
An gane? Wannan ita ce ƙoƙoluwa ne, ba shi da kamata.
La ilaha illallah. Na'am.
Da farko da Allah ya tashi zai ma baiwar, sai ya sa na farko
Na'am.
Na'am.
mai kuɗi ne.
Gaske ɗaya.
Ka ji ɗaya?
Na'am.
Na biyu sai ya zama mai kuɗin mai arziki ne.
Gaske.
Ke na biyu.
Biyu.
Na uku, an gane?
Na'am.
Sai i zama talakawa, mai kuɗi, ƙasƙantacce, maɗaukaki nasa ne.
Gaskiya.
Na rantse da Allah, in ka ga yadda yake wa talakawa wasa, ba za ka ce ma wannan shi ba ne.
Gaske.
Ba ka isa ka ce wannan shi ba ne.
Wallahi mu shaida.
Ka gane ko? Ka ji ɗaya kenan, ka ji nawa kenan?
Uku.
Uku kenan. Abu na huɗu da Allah ya ba wata baiwa, in ka je gunsa, wallahi in ma ba a ce ma wancan ba ne, baka isa ka gane shi ba.
Gaske.
Gaskiya.
In kuna zaune sai zai buɗe ya zauna.
Gaskiya ne.
Ka gane?
Na'am.
Shi kwata-kwata duniyar ma bata dame shi ba a tsarin siffarsa.
Gaske.
Nawa kenan?
Hudu.
Na biyar, shi ne zai kiranka idan kama alkhairi kuɗi, ya ce ka yi haƙuri.
Na'am Shehu.
Komai yawan sa.
Ka ji ba?
Na'am.
Ibaka yana dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah ka yi haƙuri, ba komai, yi haƙuri. Yana baka, yana baka haƙuri. Kamar inda sayyidina Abubakar Siddiqu, Ibn Abu Quhafa, haka yake yi.
Masoyin manzon Allah. Masoyin manzon Masoyin manzon Allah.
Ya baka ice ka yi haƙuri.
Sallallahu
In ma za ka nace a sa a jiyo kan wasu gani. Haka ba zai gaya ma.
Mun gode.
Haka shi ma Alhaji Kabiru Sani Kwangili SKY haka yake yi.
Manzon Allah.
Ka banci wannan? In ciyarwa ce, an zo gidanta. Dare kaga ici da dafaffe, ici da ɗanye. Dare, rana, safiya, yamma. Wannan siffarsa ce.
Allahu akbar.
Zuciyarsa sai Allah ya ƙirƙiro tausayi sai ya sa a zuciyarsa. Ka san ba kowa ba ake wannan ba fa. Wani kana zuwa ma in ya daka ma wata ranar sai ka gudu. To shi ba wannan a tare. Wallahi yanzu in ya saba ma sai ransa ya ɓaci, sai ya kira ka ya baka haƙuri, ya lallashe ka, ya ma alkhairi dan ma ka fitar da wancan tare da kai ne ma baka da gaskiya.
Masoyin manzon Allah.
Ba ko in ba wannan Allah ya tsarkake ba, wa zai wannan? Babu, ala gafarta mala. Ka gane?
Babu wallahi.
Ibada kyautar gida. Wannan fa ina gaya ma ne, shi ba zai so ma faɗi wannan ba, amma tunda ba dan shi nake faɗa ba, Allah ne yace da Annabi Muhammadu, wa amma bi ni'mat rabbika, ka zantar da ni'ima, ka nema ni'ima faɗi.
Gaskiya ne.
Mai son ka iso, mara son ka i hasada in damƙe shi.
Gaskiya ne.
Shi Allah ne ima baiwa, ai baiwa ake faɗa.
Gaskiya ne.
Ibada gida nawa kenan?
Bakwai. Bakwai.
I gina masallaci.
Takwas.
Takwas.
I gina makaranta.
Tara.
I taimaki malaman Qur'ani.
10.
Masu yaban Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode.
Ya taimake su.
Mun gode.
An gane?
11.
11 ko? To iya wannan.
Na'am.
Tsaya iya nan.
Ya ƙara lafiya.
To sannan waɗanda suka fi waɗannan kuma da Allah ya bashi guda uku, duk sun fi waɗannan kaf. To ai wannan duk ba ka taimaka ba?
Gaskiya ne.
Kowa ka taimaka.
Kowa ba.
To sai Allah ya bashi wani abu guda uku kuma da ya fi waɗannan.
Na'am. Na'am.
Ka san me?
Na'am.
Na farko sai Allah ya ɗora ma zumunci.
Ɗaya.
Kaga wannan?
Na'am.
Zumunci ce ne ɗaya.
Na'am. Ɗaya.
Da Allah ya tashi kuma yi mata goma shi, sai ya tattara masa malamai na ko'ina.
Na'am.
Yace ku zo a faɗa Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
A faɗi gidan Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
A faɗi sabon Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Da Allah ya tashi ma baiwa sai ike ɓanci shi kaɗai ne a Kano, shi kaɗai ne a Najeriya, shi kaɗai ne a Afirka, shi kaɗai ne a duniya in ƙirƙiro wannan duk ranar Litinin.
Na'am. Gaskiya ne.
Ce a zo a faɗi Annabi Muhammadu.
Wallahi gaskiya.
Kuma in kaga hidimar da yake dan Annabi, ya wannan mutum ma Allah zai ƙyale shi?
Na'am. Na'am.
Ya Annabi zai ƙyale wannan? Wallahi akwai sirrinsa da na sani dan ba zan faɗa ba ne.
Gaskiya ne.
Ba kowa da isan wannan sirrin ba daga Allah sai ni.
La ƙara maka annabi Muhammadu.
Matsayin da Allah ya ɗora shi a kai da matsayin da Annabi Muhammad ya bashi, wallahi da zan faɗa dukkan kunan sai rawa.
Jagora na masoya manzan Allah.
To duk wanda ya riƙe Annabi yake ma hidima, to an gama.
Gaskiya ne.
To sai kuma Allah ya bashi wani haske Ya haskaka ma wata daraja.
Gaskiya ne.
Sai ce ya zama garkuwar iyayen annabin nan da ake cewa ɗan wuta ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai zo ce kai ni ne garkuwar iyayen annabi.
La ilaha illallah.
To Alhaji Kabiru Sani Kwangile SKY,
Sallallahu alaihi wasallam.
Masoyan manzan Allah.
abin da isa ne wannan bayanin.
Na'am.
Ka fito ka ce kai ne garkuwa.
Na'am.
To tsaya ka ji fa matsayin wannan ya zama garkuwa.
Gaskiya ne.
Shine wanda zai kare duk wata cin fuska da za gidan annabi.
Gaskiya ne.
Duk wata matsala da za ka ɗora gidan annabi to ga garkuwa ya zo.
Gaskiya ne. Masoyan manzan Allah.
Ka san matsayin garkuwa?
Gaskiya ne.
To kai ma inda kake garkuwa annabi haka annabi zai ma garkuwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma an san dai garkuwa ko?
Mun gode.
Junnatun minan nari.
Na'am.
Junnatun minan nari.
La. Gaske. Nan Muhammad.
Ba abin da zai kai ka cikin wuta.
La ilaha illallah.
Wannan aikin da kake aiki ne wato aljanna one way.
Gaske. Mun gode.
Ba burki.
Allah ƙara lafiya.
An gane ai.
Mun gode.
To a ran alkiyama wanda duk irke iya manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jibrilu wata rana tsaya ka ji.
Alaihi salam.
Da Mika'ilu, da Israfilu, da Azra'ilu sun taho ta gefen al'arshin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala sun gaida shi sun masu sujada. Suna gangarwa sai ga suna makeken suna, sunan zai kama Kano 10.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
An rubuta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya zana ta tafkekiya ta gol yewa gun ado da sunan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kana ji ko?
Na'am.
A gaba kaɗan sai aka ga an sa Ami Abdullahi. An gane?
Na'am.
Abdullahi aka sa a gaban.
Na'am.
Abu Muhammadu.
Na'am. To.
Muhammadu Abu Abdullahi.
Na'am.
Abdullahi ibn Abdullahi.
La ilaha illallah.
Ka ci ba a nan gun ya gani shi wa Jibrilu.
Na'am.
Sai ga a'a to wannan mai sunan ba su taɓa gani ba, amma Allah ya cire wani hijabi sun gani. Dan a sanar da annabi matsayin iyayensa.
Alayhi salam.
Ka fa tun lokacin fa. Tun lokacin fa Allah gafarta mala.
La ilaha illallah.
Sai Jibril ce tsarki ya tabbata ga Allah. Wani suna muka gani sai ce wannan ajiya zan bashi. Zan bashi ajiyar wannan na fi so. Jibrilu wanda zan bashi ajiyar ya fi ka. Jibrilu wannan da zan bashi ajiyar darajarsa ta fi ka. Waye?
Manzon Allah.
Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace ban kirkiri wani irinsa ba kuma wanda zan bai amana wa mai wannan sunan ne.
Dan Muhammad.
Na tanade shi ne dan wannan annabin.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ya wannan mutumin zai cuta?
Ina.
Ka ga hanyar da zai cuta da Allah.
Ina.
Ko akwai ta?
Babu.
Allah ce na tanade shi na bashi amana. Amanar da na fi so shi na sawa.
Dan Muhammad.
Shi zai fito a mahaifinsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana gaba sai ga an sa Aminatu bintu Wahabi. An gane? Aminatu bintu Wahabi. Sai ce to tsarki ya tabbata ga Allah. Ka san su mala'iku.
Na'am.
Wata muka gani sai ce eh. Tsarki ya tabbata ga Allah. Mun ga wata mace an sa mata Aminatu ice eh. Allah ya ce ai ita zan bai amana shi wannan annabin nawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ita zan sa ta riƙe min shi a jikinta. Yayi adadin da zai yi sannan ta haife shi.
Na'am.
Idan ta haife shi to shi ne amanar da na bata. Shi sa muka sa mata Aminatu. Tun wannan sunan tun agun Allah yake Abdullahi Amina.
La ilaha illallah.
Ka ga illa sunayen nan.
Ina.
Ko akwai shi?
Babu.
Duk a dangin annabi kaf uwa da uba ba mai suna Abdullahi.
Babu wallahi.
An gane?
Babu.
Amma sai Allah ya ce da haka zai fito. Ba mai suna Amina kaf. Allah ya ce da wannan sunan za su fita.
Ya Rasulullah.
Amina Abdullahi za mu zo kuma kan auren za ka ji yadda auren ya faru.
Ya ka jagora na masu yawan
To wannan Alhaji Kabiru Sani Kwangila SKY sai ya ce to shine Garko wa'annan.
Allah ƙara. La ilaha.
Isa ake ta faɗar annabi a gidan, ake ta faɗar Ahlul Baiti, ake ta faɗar sabon manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ba dole a yi maganarsa ba?
Dole.
Ko ya ƙi ko ya so sai an ce kayi domin me Allah ne ce a faɗa.
Gaskiya ne.
An gane?
Gaskiya ne.
Shi sa wannan abin da ake na son annabi, me ake ba biyayya ake annabi ba?
Biyayya.
To duk wanda ba manzon Allah biyayya ka san matsayinsa?
Na.
Kafiri ne.
Kowa wallahi kowa ya kuwa.
Ba ni na faɗa ba, Allah ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kula adi'ullah war rasula fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirina.
Na'am.
Ba Qur'ani ba ne?
Wallahi ya Rasulullah.
Ba shi ba ne?
Gaskiya ne.
To kaga Allah da kansa ice kai
Na'am.
ku bi ni.
Wannan annabi. Fa in tawallau, in kuka ba da baya, fa inna la lahibul kafir, ni ba na son ma kafirai. Duk wanda baya bin annabi na kafiri ne.
Kawai.
Ka ji ba Allah gafarta mala. To kai ka karanta Qur'ani, kana aiki da shi kuwa?
Gaskiya la
In ba dan baka aiki da Qur'ani ba, ya alqur'ani wannan maganas? Duk wannan abun da ake yi, ai Allah da ya taba sai ya ɗauko ma biyayyar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi Ya Rasulullah.
Yace ta fi komai. Isa Allah sai ya ce abina abishi can ya ce wa di'ullaha wa man yu'ir rasula.
Wa adi wa rasul. Faqad ata Allah.
Ya ce qula di'ullaha war rasula. Fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirina. Allah ya fito igiya ma wannan maganar. To me wannan matsayin da Allah ya ce in baka bi shi ba, baka so shi ba, to ni Allah ya ce ni a guna kai kafiri ne ma.
Gaske wallahi kuwa.
Imanin ka ya aiki?
Ina.
Musuluncin ka ya aiki?
Ina.
To wace kyauta za ka yi wa Allah?
Babu.
To yasa ka ji na ce shi Alhaji Kabiru Sani Kwangila SKY, Allah ya masa baiwa ta wannan.
Gaskiya ne.
A ce da ka ware wata rana, dama na sha faɗa nan shekara 25 a baya.
Gaskiya.
Nake cewa ai mu yanzu batun ma a cewa maulidi sai watan maulidi ni bai taso ba.
Gaskiya ne.
Duk wanda shirya maulidi a kowace rana, a shirye muke aje a faɗi Annabi Muhammadu.
Gaskiya ne. Jagora na masoya manzan Allah.
Batun ma a ce sai Litinin bai taso ba, ai sai ranar watan Rabi'a bai taso ba.
Eh, gaskiya.
To sai ya kirkiro ranar Litinin ɗin nan wacce annabi yake azumtarsa. Aka tambaye shi, ya ce eh, ina azumtar ta ne dan ranar da Allah ya sa aka haife ni, dan uwa Allah godiya.
Gaskiya ne.
Sai ce to duk ranar Litinin shi kuma zai zo ya maulidin Annabi Muhammad.
Sallallahu
A tara malamai iri-iri, kala-kala, daban-daban, duk malamin da yake da annabi zo.
Gaskiya. Kowa maka
Ai dama shi bai ce sai kai a duk malamin da yake da annabi a ko ina yake a duniya, ga waje zo, bismillah.
Gaskiya ne. Ƙara lafiya.
Ko a baka fili, faɗa mana annabi.
Mun gode.
Gaya mana matan annabi.
Mun gode.
Gaya mana 'ya'yan annabi. Gaya mana jikokin annabi.
Mun gode.
Gaya mana sabon annabi.
Mun gode.
Gaya mana tabi'ina, tabi'i tabi'ina, tabi'i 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 tabi'i, ka zo ka gaya mana su.
Mun gode. Mun gode. Kan Madina.
Haka ike yi, yana nan baya nan sai an yi wannan hidimar.
Mun gode.
Yaya Allah zai ƙyale wannan mutum?
Ina.
Zai ƙyale shi?
Ina.
To na rantse da zatin Allah, haka Annabi Muhammadu yake riƙe hannun Sayyidi Abdullahi da Amina, a ce a tashi alƙiyamar.
Sallallahu alaihi
Duk wannan abun da ake fa kamar a gaban annabi ake yi.
Sallallahu alaihi
Duk wanda yake wa manzon Allah ta goma shi kamar a gaban Annabi Muhammadu yake yi.
Sallallahu alaihi
Shi yasa ka ji na ce ba yadda za a yi wannan bawan Allah, Allah ya ƙyale shi.
Na'am. Gaskiya ne.
Allah ba zai ƙyale iyayensa ba.
Gaskiya ne.
Allah ba zai ƙyale matansa ba.
Gaskiya.
Ba zai ƙyale ƴaƴansa ba. Yanda ya ce garkuwa annabin ne, to annabi zai ma garkuwa.
Gaskiya ne.
Allah zai ma garkuwa.
Gaskiya ne.
Kai mala'iku ma su ne ma garkuwa.
Saka da
Kuma wallahi ba na so in faɗi wasu abubuwa ne, wannan mutumin abin da Allah yake ma a ɓoye da ta gomashin da Annabi Muhammad yake ma a ɓoye, shi baya so ma a faɗa.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi Allah ƙara lafiya.
Shi sa ma na kame bakina.
La ilaha illallah.
Ɗan fadar Annabi Muhammad ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Abubakar Siddiqu ibn Abu Quhafa irin wannan abin ya rinka yi, da an tashi sai da an ce annabi sai ya ce a zo a yi kaza.
Radiyallahu anhu. Ya Rasulullah.
Kan annabi ya fito, Abubakar ya yi abin dukiyarsa gaba ɗaya.
Masoyin manzon Allah.
Ya ce, Rasulullah, me amfani na, me amfani dukiyata, ‘'ya'yana, mata na, iya na danka su a hannunka.
Masoyin manzon Allah.
Ka ji ba abin da ya sai mutanen wasu daga cikin munafukai na Madina, ai Abubakar Saddiku yana tara mutane ya ciyar ya shayar kaza kaza saboda a ce yana yi saboda annabi.
Masoyin manzon
A sai Allah ya ce to ba mu gwada shi.
La ilaha illallah. Masoyin manzon Allah.
Allah da kansa ya ce ba mu gwada Abubakar Siddiqu ibn Abu Quhafa. Allah bai sani ba?
Ya sani.
Ko bai sani ba?
Ya sani.
Alimul gaibi fala yuzhiru ala gaibihi illa man iftara min rasulin.
Ahada.
La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Kaji ba? Allah ya ce ne ne masanin gaibu, ba wanda ya sani sai ni, sai dai a manzanni na na zaɓo wani na sanar da shi gaibu.
Gaskiya.
Waye santa? Annabi Muhammad In dai Allah ya ce illa man irtaba, sai wanda na zaɓo shi, to wa Allah ya zaɓa ku a manzanni?
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai kamar Annabi Muhammadu?
Babu wallahi.
Shi Allah muka ga ya haɗa kansa da shi, Ya faɗe shi, ya faɗe shi, ya faɗe shi, ya faɗe shi, ya bi kansa Allah, ya bi annabi.
Gaskiya.
Haka ba Allah ke yi ba.
Manzan Allah. Gaskiya ne.
I girmama kansa, i girmama annabi.
Gaskiya ne.
Magana ba ta ƙare ba?
Ta ƙare.
To Allah gafarta malam, do Allah do annabi, ka ji maganan nan. Sayyidina Abubakar Siddiqu ibn Abu Quhafatu, an gane? To a nan za mu kwana.
Allah ya saka da alkhairi.
Idan na zo nan gun ba zan ma manta ba.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Na shigo da shi ne dan ka ji irin tagomashin da shi Alhaji Kabiru Sani Kwangila SKY yake yi.
La ƙara masa annabi.
Irin yanda Abubakar ɗin yake, wallahi haka yake.
La ƙara masa manzon Allah.
Kuma da a zamanin annabi wannan ɗan talikin ya zo, da yanzu shi ma muna faɗarsa.
Allah ya saka
A sabon annabi muna cewa yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza.
Allah
Wa amma bi ni'mati rabbika, ya kamata ma kowa izo ya gode wa Allah akan abin da wannan dan talikin yake yi. Shi sa ka tana shi Allah ya zaɓe shi. Masu kuɗi ai suna ciyarwa, suna shayarwa, suna kyautar gidaduwan, suna masallatan, amma shi sai aka yi ma wani abu daban, aka ce ga annabi.
Mun gode wa Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Ce ne ɗaya, ga iyayen annabi, ga matan annabi, ga jikokin annabi, ga sabon annabi, ga Amina, ga Abdullahi.
Ɗaya. Biyu. Uku. Hudu. La ƙara lafiya.
To kaga wannan tagomashin da aka su wa'ancan an tusa wasu ma ban san wa'annan ba. Na rantse da zatin Allah, inda suke ganin kaciya shine komai su a gunsu, ko kai gina masallaci shine komai, to billahi allazi la ilaha illa huwa, kaji na rantse maka. Kaga wannan aikin da yake yi, wallahi in ba irin su kai ba ka kamo shi ba.
Gaskiya ne, wane mutum?
Ba za ka kamo shi ba.
Wane mutum?
To shi sa irin wa'annan ma dole ai ta musu addu'a. In ma gwamnati tana ma da tunani irin wannan ta ba su a baya.
Wallahi biya buƙatu.
Ta taimaka talakawa, i taimaka suwa ne ala gafarta malam. Ba irin wannan ba ma su ake ɗauka ba.
Wallahi kuwa.
A riƙe su hannu biyu, a girmama su, a darajanta su, a ka abubuwan da za su bai talaka a yi.
Wallahi kuwa, gaskiya.
Ala gafarta malam, irin wannan fa shi ake so ma a rinka yi ma fa.
Gaskiya ne.
Sai waɗanda san ba irin wannan ma suke ɗin ba su ake ɗauka cewa kaza.
Wallahi gaskiya.
Allah ya sa mu dace. Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammadu. Duk abin da ya sa mu tuntuɓe, Allah ka cire mana shi. Allah ka bar mu da manzon Allah. Allah ka bar mu da sabon manzon Allah. Allah ka bar mu da gidan Annabi Muhammadu. Allah ka bar mu da Ahlul Baiti. Allah ka bar mu da sabon Annabi. Allah ka bar mu da duk wasu bayin Allah da suka yi gudunmawa. Shi yasa ku ji kullum ina cewa wajibi a riƙe jikokin Annabi.
Sallallahu alaihi
Tun da kan na zamanin har zuwa na zamanin mu. Ka san na zamanin mu?
Na'am.
Irin Sidi Abdulkadiri radiyallahu anhu, Ibn Musan Junki ko Ibn Musan Joni radiyallahu ta'ala anhu.
Na'am. Anhu. Radiyallahu anhu. Ke. Amin.
An gane, jikan Husaini ne.
Amin. Allahu akbar.
Kamar irin su Shak Ahmad Tijjani, Abul Abbas Ibn Muhammad ibn Mukhtar, jikan Hassan ne.
Radiyallahu anhu. Radiyallahu anhu. Radiyallahu anhu.
Da Hassan da Husaini ƴaƴan waye?
Fatima.
Fatima ƴar waye?
Dan Muhammadu.
Ƴar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba za a riƙe su ba?
Dole.
To waɗanda suka bibiyo bayan su irin Shehu Ibrahim Inyass, irin Shehu Usman bin Fodi radiyallahu ta'ala anhu.
Radiyallahu ta'ala. Ga muka jagora.
Irin si ni ka ajiye, ni cokali ne, Allah gafarta mana, ni dan cikin cokali ne.
Gaskiya ne, ga muka jagora.
Irin Shehu Mal Nasiru Kabara Sunhaji, waɗannan duk sun ba da gudunmawa ne.
Gaskiya.
Wasu na sani, wasu ina yaro na gani, na zauna a benci, na ji gudunmawar da suka bayar akan ƙaunar Annabi Muhammad.
La ilaha illallah. Gaskiya ne. Mun gode
Mu in dai kana son annabi, ba ruwanmu da surutun wani mutum, kawai annabi annabi, manzan Allah manzan Allah, rasulullahi rasulullahi.
La ilaha. Dole mun gode. Sallallahu alaihi Annabi Muhammad.
Mu a nan muke tafiyan mu, ba ruwanmu duk wani abu da ka je kai.
Shikenan.
In ka zo man da annabi za mu karɓe ka, amma ka zo ba annabi, to ba mu ba kai.
Shikenan. Gaskiya ne. Ta ɓaci.
Shi sa ba ka ji a karatun ba ma faɗa kowa, kawai annabi annabi shi ne a zuciyarmu, shi muke ƙauna, shi muke so.
Wallahi. Gaskiya ne. Shikenan. Mun gode.
Allah ya sa mun dace.
Amin.
Alfarma annabi alaihi salatu wasallam. Yau manzon Allah salati alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi
Allahumma salli ala sayyidina.
Jikan yaya.
Amin.
Maimaita Madina.
Amin. Allahumma salli ala sayyidina.
Ƙara lafiya.
Allahumma salli ala sayyidina.
Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il ahwal wal afati wa taqdi lana biha jami'il hajati
Amin Shehu. Amin.
Amin.
wa tutahhirna biha min jami'is sayyiati.
Amin.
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 Amin Shehu.
Amin.
Amin.
Amin. Bijahi Rasulillah. Sallallahu alaihi wasallam.
Bi haqqi Muhammad Rasulullah, bi hurmati Muhammad Rasulullah, bi jahi Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan bawan Allah, Allah ka dafa masa.
Amin.
Allah ka taimake shi.
Amin.
Allah ka tsare mutuncinsa.
Amin.
Allah ka yi mata goma shi da kanka.
Amin.
Allah ƙara ma kusanci da annabi.
Amin.
Ka kaddara ma ganin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka kaddara ma ganin Ahlul Baiti, sabon Annabi.
Amin.
Shine Alhaji Kabiru Sani Kwangila SKY.
Amin.
Allah ya saka masa da alheri.
Amin.
Allah ya faranta masa.
Amin.
Allah ya faranta masa.
Amin.
Rabbana taqabbal minna innaka anta sami'ud du'a wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim.
Amin. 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 Amin.
Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
Fatiha.
Ƙara lafiya, Allah maimaita Madina.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Shak Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.